Ya shiga uku. 'Yan takarkaru 15 sun nemi Abba Gida Gida da ya binciki tsohon gwamnan jihar Kano. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wasu da suka nemi takara a jam'iyyar PRP a zaɓen shekarar 2023 suna so a binciki Abdullahi Umar Ganduje. Sannan kuma ƙungiyar 'yan takarkarin ta ce akwai buƙatar a yi bincike na musamman kan abubuwan da suka faru a baya. Sannan kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi shekaru 8 yana mulkin jihar Kano kafin jam'iyyar NNPP ta ci zaɓe. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyar 'yan takarar jam'iyyar PRP sun yi kira ga sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya binciki gwamnatin da ta wuce. A wani rahoto da aka samu daga Daily Trust a ranar Litinin, an fahimci ana neman Abba Kabir Yusuf ya yi bincike a kan Abdullahi Umar Ganduje. A ƙarshen wani taro da aka yi, 'yan takara 15 da suka nemi mulki a jam'iyyar PDP sun sa hannu suna roƙon a binciki abubuwan da suka faru a baya na cikin gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. 'Yan takarar na so a yi bincike akan yadda aka kashe dukiyar al'umma a lokacin mai girma Abdullahi Umar Ganduje yana kan mulki. Sannan kuma abin da 'yan takarar suke so shine a gano ko an ci amana ko an yi abin da ya saba doka a cikin gwamnati da aka gabatar na Abdullahi Umar Ganduje. Baya ga binciken abubuwan da suka wakana tsakanin shekarar 2015 zuwa shekarar 2023, rahoton ya ce 'yan takarar sun roƙi a ci gaba da duk wasu ayyukan alheri a jihar Kano. 'Yan siyasar sun buƙaci gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ajiye adawar siyasa a gefe, ta tabbatar da ganin ɗorewar manufofin da za su amfani mutane a jihar Kano. Ƙungiyar ta 'yan takarar da suka nemi kujeru a zaɓen shekarar 2023 ta yi amfani da wannan dama ta taya mai girma Abba Kabir Yusuf murnar rantsar da shi. Haka zalika, 'yan takarar sun taya sauran waɗanda aka rantsar a ƙarƙashin wasu jam'iyyun murna. A ƙarshe an yi kira ga sabuwar gwamnatin NNPP ta fito da tsare-tsare da manufofi da za su bunƙasa harkokin gona da kasuwanci, a samu aikin yi a jihar Kano. Duk da ta taya sabon gwamnan murna na hawa kan mulki, ƙungiyar ta ce za ta riƙa bin matakan da suka ɗage wajen yin suka a inda suka ga ba a yi daidai ba a gudanar da mulki a jihar Kano. An samu labarin gwamnatin jihar Kano ta ci gaba da rushe wasu gine-ginen da aka yi a inda take cewa filayen gwamnati ne kuma an saɓa wa ƙa'ida. Ba da daɗewa ba aka ji an rushe ginin da aka yi a otal ɗin Daula. An yi rushe-rushen ne bayan mai girma Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin yin hakan. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah muna neman alfarmaka da cewa ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode.